Kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne.
To madalla masu sauraron wannan shiri a wannan babban zaure mai albarka a wannan makaranta ta mu ta wannan rayuwa. Barkamu da arzikin ƙara kasancewa da juna da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu jagorori masu nagarta. Masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, Asma'un Kano da Jigawa ke muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Da fatan ana ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka da kuma wannan shiri wanda muke gabatarwa. Kuma kamar yadda al'umma suka sani, ga wanda ya tara a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafa furuci, wanda muka ta ɗauko batu da bayanai ganin girman yadda furuci yake, ya sa ma wato a wannan rana muke tare da shi kansa babban malaminmu wanda yake shigowa domin ba mu gudunmawa 100% a wannan rana. Shi ma zai tofa albarkacin baki. Gobe ma za mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi harshe da furuci. Malam Salihu Isa Sani Mai Nage, a karo na biyu a cikin wannan shiri mai albarka, mu ne makalale marhaban.
Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam.
To kamar yadda na yi ɗan yi batu akan wannan shiri na gyara kayanka, ko in ce wannan rayuwa mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba, kuma shiri ne da ake ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda aka sani, bulaliya kan hanya ce aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To hakan yasa kuma muke tattaunawa a cikin abin da ya shafi furci a malam. Kuma mun ɗan yi misalai iri da dama wanda muka ɗauka furcin nan ya danganta gida kaso kala-kala. Akwai furuci tsakanin miji da mata, wanda miji zai iya yi wa mata ya ce sun raba dai mun rabu ba, to ki je ki auren magani. Wani lokacin bakinsa ne guba zai faɗa sai ka ga abin ya tabbata. Wani lokacin kuma idan aka faɗa ka ji tsoro, shi ma sai abin ya ka yadda kenan, sai ka ga abin ya tabbata. Wani lokacin kuma kulumboto na wasu bokayen da wasu waɗanda suke ba su sa'ar akan irin wannan abin, sai ka ga abubuwan sun tabbata. To akan samu irin waɗannan furucin tsakanin miji da mata, ko miji yayi ko mata ta yi. Akan samu kuma furuci kamar na jiya da muka yi kenan, na tsakanin abokin sana'a ko abokin aiki ko na dai abokin mu'amala ko ɗan uwa ko uwa tsakaninta da 'ya'yanta ko miji ko da mun ce miji ko su kansu mutane.
Tsakaninsu, kamar makota kenan nake nufi, tsakaninsu da makotansu. To kowane jinsi da kuma kowane rukuni akan iya samun wannan furuci mara daɗi, wanda hakan ba abu ne mai amfani, hakan kuma yana kawo mana matsaloli da cikas a zamantakewar rayuwarmu. To ban sani ba malam, ban san wani jan hankali za ka yi a yau akan abin da ya shafi harshe, tasirinsa da kuma irin amfaninsa da kuma yadda yake kawo matsaloli a cikin al'umma.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil. Alhamdulillah, mune Allah godiya da ya ƙara raya mu ya kama wannan lokaci kuma wannan program mai albarka. To Hajiya Asma'u, shi magana akan harshe, wato masana sun san a jikin ɗan adam shine gaba mafi hatsari. Duk gaɓoɓin da suke jikin ɗan adam, gaba sama da 300 da wani abu, malamai sun tabbatar da babu mai hatsarin harshe. Saboda shi a cikin aikin da yake a gaɓoɓin ɗan adam gaba ɗaya, sai ya fara ƙullawa sannan kowace gaba za ta yi nata.
haka,
Duk inda kika ga an yi sata, sai da harshe ya fara ƙulla harkarsa. Duk inda kika ga an yi alfasha, sai da harshe yi magana. Duk inda kaga an yi wani abu wanda Allah ya ja layi a kansa ce raba gari ne, sai da harshe ya fara kai gudunmawarsa sannan abin ya faru, yayi amansa. Da haka duk inda kaga kuma ta hasana mai kyau an yi ta ta faru, to harshe ne.
Haka.
Saboda haka shine a jikin ɗan adam gaba mafi hatsari. Kuma wato shi ya sa ma alƙiyama Allah ya ce rufe shi za a yi, ba zai magana ba. Kuma cikin surat Yasin Allah yana cewa al-yawma tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A yau ba magana, harshe ba zai magana ba, hannaye da ƙafafuwa su za a bawa ikon su yi magana. Saboda me? Ya ɗibi gammo gammo na laifuffuka. Da haka harshe wato sharrinsa ya kai. Shi yasa malamai suka ce Allah ya yi masa wato ƙofofi ƙwaya uku, ƙofa uku ce da shi a jikinsa harshe. Akwai ƙofa ta farko, akwai ta biyu, kafin aje inda yake sai da aka yi masa ƙofofi har guda biyu. Malamai suka ce ƙofa ta farko Kariya kariya.
Kariya, kariya.
Suka ce ƙofa ta farko da aka fara masa shine lebe.
Sai aka mai leɓe, kaga a rufe.
Kaga ƙofa ce.
Eh, sama.
Sai aka wasu aka yi haƙora Suka rufe shi.
suka rufe shi.
Saboda a nuna maka security A kansa, ka san me a cikin jikinka.
a kansa. Haka ne.
Saboda wannan ƙofofin da aka yi masa, kamar wani izina ne Allah yake gaya ɗan adam, ka san halakar da take kunshe da kai. Da haka ka auna, ka lissafa, ka kiyaye kafin ka sake shi.
Haka ne.
Shine Laraba suka ce lisanika asduka in taɗaliquhu ya akuluka. Zaki ne da aka alakanta ka da shi a jikinka.
Da kanka.
Eh, aka ɗaure shi a cikin jikinka, zaki ne.
Kuma kai za ka yi yaƙi da shi.
Ƙwarai da gaske.
Kaga zaki a jikinka, ai za ka kula da motsinsa.
Sosai. Suka ce to kana sakinsa da kai zai
Da kai zai sosai kuwa, tunda kai ne a jikinsa.
Kai zai kai halaka.
Subhanallah.
Shine a cikin hadisi annabi sai ya yi wata magana. Shugaban halitta alayhi salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce man wuqiya sharra qabqabihi wa zabzabihi wa laqalaqihi faqad wuqiya sharru kulli. Afsahu man na daga zadda. Kin san a duniya aji Asma'u, Allah bai halicci halitta da ta kai manzon Allah iya magana ba da harshe.
sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Ba wanda ya kai shi kula da harshe. Ba wanda ya kai shi iya sarrafa harshe.
Tsaftace shi.
Ba wanda ya kai shi tsafta harshe. Ba wanda ya kai shi daɗin magana a harshe. To sai annabi ya ce wanda duk aka tsare shi daga sharrin ƙabƙaba. Malamai suka ce me ƙabƙaba? Suka ce sharrin wato a ciki. Wala qalaqihi suka ce shine harshe.
Daga jin shi a kalkale yake.
Eh, laƙalaƙi laƙalaƙi, kin ga arate yake kenan.
Kaga a wani sarƙaƙe yake.
Mun wuke sharrin laƙalaƙi wa ƙabƙabi, wanda aka tsare daga sharrin harshen sa da sharrin cikin sa, wa zabzabi da sharrin farjin sa, gaban sa. Annabi ya ce wannan an tsare shi daga dukkanin masifa.
Allahu akbar.
To shi yake shi jawami'ul kalim ne. Malamai suka fara tafsirin wa'annan maganganun, suka ce to ai kaga duk abin da kaga an kulla a duniya, in kaga ana yaƙi a duniya, me ya kulla shi? Ki ce mun harshe ne.
Shi ne duk wani abu da kaga ana yi yanzu dai da shi ake kulkulla komai.
Na sharri.
Na sharri.
To suka ce shi ne. Sai sa annabi ya fara magana, sai ce wanda Allah ya tsare shi daga sharrin harshensa. Sai na bi kabkab ciki.
Ciki.
Kowa burin su yi kuɗi. Kullum a ci kaza.
A cika.
Kullum a ci Kullum a ci malamu.
zindima. A ci tsire.
Kullum a sha yagwat ɗin nan. Kullum a sha wancan. Lemuka da kayan daɗi.
Lemo iri-iri.
Kowa burinsa cikinsa. Sai na uku shine zabzab, shine al'aura. In ciki ya ɗauka sai kuma buƙata.
Ta. Shi gaskiya ne, ƙarshen zancen da
Eh, ƙarshen zance. Ya ce to in aka baka tsari akan wa'annan, ka iya control ɗinsu.
Na'am.
Ka iya control ɗin cikin ka, haram ba za ta shiga ba. Ka iya control ɗin harshen ka, ba za ka faɗa ba in ba alhairi ba.
Na'am.
Kaga ai cewa mai wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alhairi ko ya me?
Ko kai shiru.
Ko shiru, in ji wa shugaban halitta.
Haka ne.
Ya ce to wanda ya iya sarrafa harshensa yake faɗa alhairi, wanda ya iya kaiwa cikinsa abin da yake na halal, wanda ya kiyaye al'aurarsa daga afkawa haram, annabi ya ce an tsare shi daga dukkanin masifa. To in kika auna kika auno, za ki ga wa'annan uku su ne masifar duniya a jikin ɗan adam. Saboda haka masu irin furta wa'annan kalmomi, sai Allah ya ajiye mana hankali. Kin san Hajiya Asma'u, a wuyan ɗan adam, daga ƙirjin ɗan adam nan, in ji masana ɗan adam suka ce daga kan jikin ƙirji zuwa nan wayarin ne.
kai Sama haka.
Zuwa sama kai, tun daga kan zuciyarki zuwa wuya, zuwa hanci, zuwa fuska, zuwa nan, gaba ɗaya wayarin ne kamar ke ce electric.
Ka an haɗa wasu wayoyin ko na wuta.
Ne duk a kulle.
Kamar a ce ga transformer dai an haɗa mata wayoyi a zagaye da ita wuta.
Wuta ce tun daga kan zuciya har zuwa ka, wayoyi ne da Allah ya sassaƙa. Zaki ga jijiyoyin da suke jikin harshe suna da alaƙa da zuciya, na jikin zuciya suna da alaƙa da harshe, na jikin harshe suna da alaƙa da ido, na ido suna da alaƙa da jijiyoyin kunne.
Kunne in ka kula ma ai rashin lafiya an kai ta kamar ido zaka ji kunne mara Baki duka ko haƙori ya kai wa ido, ya kai wa kunne duka.
Sai ya taɓu. To duka wayarin ne da aka yi a cunkushe a waje guda.
Ko kusantan juna. Haka.
Shine masana sai suka ce to nan daga nan din zuwa sama wuta ce a jikin ɗan adam. Suka ce daga jikin kuma ƙasan ƙirji har kan cibiya har zuwa dubura, suka ce shi kuma nan ruwa ne. Ruwa ne a jikin ɗan adam.
Na'am.
Suka ce daga nan kuma zuwa abin da ya kan jikin ƙafafuwa, suka ce nan kuma ƙasa ce. A kin ga ƙafafuwan mu bata taɓa rabo da ƙasa ba.
Ba taɓa rabo ba gaskiya.
Kafa ta taɓa rabo da ƙasa?
Ina wane mutum.
In dai kai ɗan adam ne, ƙafarka bata taɓa rabuwa da ƙasa ba, har dabbobi.
Kowa.
Dan ko kan gado kawo kai bacci, ai ƙafafuwan gadon a jikin me suke?
A ƙasa.
A ƙasa suke.
Gaskiya ne.
Sai suka ce to iska shine daga kan huhu. To daga saman huhu zuwa abin da ya sama inda harshe yake, idanuwa, nan ne inda wato wuta take. Saboda haka hatsarin da yake cikinsa gobara ce, gobara ce a jikin jikin mutum. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afsahu man nataqa biddat, sai yi wata magana, sai ce wanda aka tsare shi daga wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. To kin ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam daman an ce la ya takallamu illa fi ma ya'ani. Yana daga siffa annabi, duk abin da yake mara amfani annabi baya magana a kansa. In dai abu magana ba ta da amfani, ba za ta amfana ba, annabi shiru yake yi.
Na'am.
An ce idan abu ya zama mara amfani ko magana mara kyau, sai a ga ya bijirar da kansa, ya kau da kansa.
Ya kau da kai, ya fita daga
Ya kau da kai, ba zai maganar ba. Sallallahu alaihi wasallam, saboda ya nuna mana yanda hadarin harshe yake. Shi sai suka ce la ya takallamu illa fi ma ya ani. Sai suka ce huwa afsahu man nadaqa biddat, shine mafi fasahar wanda ya taɓa furta harafin dadun Da duk harafi da kika sani wani huruful hijaiya. Shi ne masanan annabi suka ce idan ka zo ka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ya baka, idan ba abun, idan yayi maka magana mai daɗi sai ka ji gwara da ba abun.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ne kan an ce kalami mai daɗi sadaka ne ma?
Sadaka ne, kin gani?
Mutum ya zo?
Eh, kuma annabi ne ya faɗa cewa kalma mai kyau matsayin sadaka take.
Da kyau.
Saboda haka mutane mu kula da harshen mu.
A kan tare mutum.
Wanda zai zo ya kalli ɗan uwansa ya ce ai kai kaza ne, ko kaza sai ya same ka, ko ya kalli tsohuwar matarsa da suka rabu ya ce mata na ga yadda zaki ki auren. Baki san Hajiya Asma'u har muna da mutanen da ake ce musu yan baka ba? Ai kin sani ko?
Masu baki, kambun baka ko?
Eh, yan baka, yan baka.
Akwai ‘yan baka.
Zamani ne ya zo da shi, yan baka. Yan baka. Kamar yanzu misali sai ki ce masu shiga harkar siyasa su ta magana, su ta magana.
Haka. Na siyasa ‘yan rediyo, sai ta magana.
To ai kin ga wannan masu ha kawai wani zai shiga rediyo ya bata wani dan baya jam'iyyarsa.
Ko shirya zance.
Ya shirya zance ya bata wani abokin adawarsa. Ai ya kamata ko da zaka tallata gwaninka to kakka bata gwanin wani.
Kawai kai dai ka yi tallan naka.
Yi yaban gwaninka kawai, ka yabi gwaninka, amma ba sai ka shiga kuma gonan wani gwanin wani ka taɓa shi ba.
Haka.
Saboda haka sai zamani sai ake ce musu yan baka. To wannan bakan ake ce yan baka tun kafin zuwan siyasa, ai duk mutumin da ya zama mai yawan magana sai ke ce mai dan baka.
In dai ka fiye zance, mara amfani kuma.
In da ka fiye zance, ai kin ga yawan zance me yake haifarwa?
Matsala gaskiya.
Da ƙarya.
In dai ba irin wannan namu na gabatar.
To ai wannan ku ilimi kuke samo da al'umma,
To ai ga wasu al'umma zai ce karawa na kafiye surutu.
kamar ɗan jarida.
Eh, kamar ɗan jarida, mu kuma aiki muke yi.
To ai ku ilimi kuke ba, ai kin san aikin jarida akwai shi a musulunci.
Mu namu na aiki ne. Haka ne.
Kin san wannan?
Sosai kuwa.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hijira, ai malamai sun fitar da cewa wannan sahabin wanda ya dinga
Na ɗan wanda ke kai komo.
Abdullahi bin Urayqi din Al-Laifi, wanda yake kai komo da dabbobi, yana zuwa kogon Hira yana bawa Annabi sallallahu da sai na Abubakar labarin abin da ya faru a Makka.
Ya zama ɗan ai. Haka. Abubuwan da suke faruwa.
To ai daga nan aikin jarida ya samu asali.
Haka ne.
Saboda me? Kuna nemo labarai ne na hanyoyin da za a kautar da mutane daga shiga matsala, da hanyoyin da za a tabo da mutane su samu tarbiyya, da harkokin da hanyoyin da za a tabo da mutane yadda za su zama akan doka da oda.
Gaskiya ne.
Da haka shi harshe halaka ne, rami ne, wanda ya iya sarrafa shi kuma ya kai shi aljanna. Ai kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana daga irin baiwar da Allah ya masa, an ce afsahun nasi lisanan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzala baya magana sai da fasaha, sai da fasaha. Yake da an ce ko huɗu ba zai ba, saboda girma dan adam baya nuna mutum ya ce kai wani kaza, sai dai ce ya sa mutane suke kaza.
Haka.
Saboda a nuna maka hikima da balaga wajen harshe, kakka sake shi sai ya halaka ka.
Sosai.
Laraba suna cewa wato inna ma ju'ila lisanu alal fu'adi dalilu, ko kuma gishul qulubi yazharu min filtatil lisan. Kulle-kullen da aka aje shi a cikin zuciya na sharri ta kan harshe ake barinsa.
Na.
Har za ku ji masu zazzaɓin suna cewa ai yayi barin zance. Eh, ai wane yayi barin zance.
Ƙwarai kuwa. Ya yi ɓarin zance.
To Laraba ne suka fara faɗa kalmar gishul qulubi yazharu min filtatil lisan. Kulle-kullen sharri na zuciya yana bayyana ne a cikin suɓul da baka na harshe. Saboda haka akwai wayarin da ya taso daga zuciya ya tafi kan harshe. Shi sa duk wanda zuciyarsa ba ta saƙa masa alhairi, sharaf sai ki ji harshe wata nan ya faɗa.
Sosai.
To kin ga idan kana son ka zauna lafiya, ya zama kullun zuciyarka ta zama tsaftatacciya.
Na'am.
A nan muke kira ga mutane su dinga wa mutane fatan alhairi.
Haka.
Duk wanda ka kalle shi, kin san akwai mutane masu ɗabi'ar da mutum yana wucewa sai su ce ai ɗan kaza ne.
Ƙwarai kuwa.
Hajiya kin san wannan?
Sosai kuwa ma.
To yanzu wa'annan ba su kai harshen su ga halaka ba?
Sosai.
Ko mutum bai taɓa mu'amala da kai ba fa, bai taɓa ganin ka ba, so ɗaya taɓa ganin ka, ko kuma bai taɓa mu'amala da kai ba, kawai kana wucewa sai ya ce ai wani girman kai ne da shi.
Wani sai ya faɗo wani abu a kai ka ganga. Za mu karɓi saƙo malam.
And you feel like just giving up. Oh, but Dano Milk is saying, we know that you can do it. Believe in yourself and then go for it. Go for it. Nourishmental, that is your Dano Milk. Oh, yes, Dano Milk, Dano Milk. Drink up your Dano Milk.
Ya al'ummar Kano ta tsakiya, addu'ar da muka daɗe muna yi to fa a yanzu Rabbana ya amsa mana. Balarabar Rufa'i gwarzon namiji koma dubu uban tafiyar mu ya amince da buƙatar mu ta ya fito taka takarar wakilcin yankin mu a majalisar dattawa ta ƙasa. Kasancewar shi masanin al'amuran gwamnati da siyasa kuma ɗan gwagwarmayar kwato 'yancin al'umma. La shakka idan muka ba shi dama, al'ummar Kano ta tsakiya, mazan mu da matan mu, kowa sai ya dara. Babu ko shakka zai kawo mana nagartattun ayyukan ci gaban rayuwar mu da malalo mana maliyan malemalan ayyukan sharɓar reman demokradiyya da mahantama a baya ba su bari muka caɓa ba. Al'ummar yankin Kano ta tsakiya, kuma zaɓi zaɓin Allah a Larabar Rufa'i dan ya mana wakilci na gari a majalisar dattawa a jam'iyyar mu ta ADC, karamci da mutunci mai alamar hannuwan musabaha domin samun salama. Kano ta tsakiya sai matashi kuma in garman jagora, wannan da muke yi wa kirari da alfijir ya keto dole ne duhun dare ya ɓace. Kano ta tsakiya 2023 sai Balarabar Rufa'i, namu ne naku ne, na gari na kowa ne. Wannan sako ne daga ayarin dandazon masoya kuma magoya bayan Balarabar Rufa'i na Kano ta tsakiya da jihar Kano duka kwata.
Dala FM, ku kira ta muryar zamani.
Kuna iya kama tashar mu ta Dala FM akan www.dalafmkano.com a ko'ina kuke a faɗin duniya domin jin dukkan shirye-shiryen mu kai tsaye.
Sannan kuna iya ganawa da ma'aikatan mu kai tsaye ko gani da aika suke gudana a tashar mu ta Dala FM a manhajar Telegram @DalaFMKano, ko ganin shirye-shiryen mu na musamman a manhajar YouTube @DalaFMKano.
Ko ku ziyarci dukkan shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, duka dai a Dala FM Kano. Kawai ku tabbata kun danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Rigiji Gabji, wani aikin sai a tashar zamani. Dala FM muryar zamani mai tafiya da zamani a manhajojin zamani. 88.5 Dala FM Kano. This is Baby Nice. Baby Nice. Asma'u Siddiq. Muryar zamani.
To barkamu da dawa a cikin shirinmu na wannan rayuwa kai tsaye, inda wato muke tattaunawa tare da babban malaminmu, ɗan uwanmu, abokin gwagwarmaya, Malam Salihu Isa Sani Mai Nage, inda yake mana bayani akan abin da ya shafi harshe, illarsa da kuma inda yake kai al'umma ga halaka. Malam, mun dawo, amma akwai kasan akwai rahoto da muka ji tsakanin al'ummar gari su ma duka dai akan abin da ya shafi harshe daga ko wakiliyarmu Maryam Muhammad Usman, wanda za mu je mu ji abin da masu sauraro suke cewa.
Na'am na'am.
Daga bisani idan mun dawo, malam, sai mu dora.
Mata da maza kowa ya gyara.
A wannan lokaci akan samu wasu iyaye kan furta wa 'ya'yan da suka haifa wata mummunar kalma da zarar sun yi abu ba daidai ba. Sai dai ka ji uwa ko mahaifi suna aibata 'ya'yan nasu. Shirin wannan rayuwa ya zagaya cikin ƙwaryar birnin Kano don jiyo ra'ayoyin wasu mutane, kowane irin furuci suke yi wa 'ya'yan nasu idan sun yi laifi?
To, kakan ce musu Allah ya shirya kuma Allah ya albarka, ko yaro ya yi ba daidai ba. Sai ka ce to Allah ya shirya ka, Allah ya ganar da kai. To, yanzu rayuwar nan ta yanzu ma baka tambada ɗawa ya tambaɗe, bare kuma ka ringa bin shi da mummunar kalma, to ai kuma sai ya ƙara shiga gari fin tunaninka. Sai dai a ringa cewa Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Bai kamata iyaye su ringa tambaɗa 'ya'yansu da kansu suna watsa su ba, har na wasu ma bai kamata su ringa watsa su ba gaskiya.
Musamman da in yaro ya bata mun rai, ban cika masa mummunar magana ba. Dalili shine idan ka ci gaba da 'ya'yanka mummunar magana, to lalle kana kwashe albarka daga gare su. Saboda haka kai musu furuci mai kyau yafi alheri, yafi daidai a rayuwa. Duk ɓacin rai ban cika musu mummunar magana ba.
To gaskiya ni dai daman da yake wallahi ni ban iya ma irin zage-zagen nan ba, bare ma har in yi wani furuci na batanci ga yaro. Duk abin da yaro ina cewa na Allah ya shirye ka, in ma ina son tsoratar da shi zan ce kaiwa ne sai na kwashe maka tsiya na sa maka albarka. To abin da nake ce musu kenan, ko zagi ne ban ce irin dan kundin kaza ko dan butan mala. To shi kenan abin da nake cewa 'ya'ya, ban ma iya wannan zage-zagen ba kwata-kwata wallahi.
Waɗanne Nan kaɗan ne daga cikin ra'ayoyin da muka jiyo, bari kuma mu leƙa shafinmu na Facebook Dala FM Kano, tunda ma a nan ma kuna tare da mu. Za mu fara da ra'ayin Usaini Lawan, inda yake cewa shi yasa ake son mahaifi da mahaifiya a koda yaushe furucinsu ya kasance mai kyau. Hajiya Asma'u, haƙiƙa mummunan furuci yana taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'ya, haka bai kamata ba. Iyaye, duk abin da ɗanku yake yi, ku bi shi da addu'a, in ji saƙon ɗan Salim Fashion Sheka. Gaskiya ya kamata iyaye a ringa haƙuri da yaran zamani, ana bin su da addu'a saboda gujewar yin baki gare su, don kar su lalace, in ji saƙon Nuruddin Abubakar Gezawa. A ra'ayin Abdullahi Sabi'u kuwa faɗi yake, iyaye na da matuƙar tasiri ga rayuwar 'ya'yansu, dalilin shine 'ya'ya kan yi nasara a rayuwa ko akasin haka, hakan kuma na ta'allaka ne da irin furucin da suke yi wa 'ya'yan nasu. Saƙon Baba Rabi'u layin kantin zakka kuwa faɗi yake, furuci mai kyau wa 'ya'ya irin su shi masa albarka, ƙarfafa gwiwa ne ga yaran, suna taimakawa wajen samun 'ya'ya masu albarka ko akasin haka. Mubarak Jafar kuwa faɗi yake, addu'a ita ce mafita, ba la'antar 'ya'ya ba, ita tsinuwa ko akasin haka lalata 'ya'ya take yi. Allah ya shiryar da mu ya ba mu ikon kyautata wa iyayenmu. A Waisu Iliyasu kuwa cewa yake yi, gaskiya mummunar kalma da wasu iyaye suke yi wa 'ya'yansu yana tasiri wajen lalacewar tarbiyya. Addu'a ce ya kamata iyaye su dinga yi wa 'ya'yansu. Hajiya Asma'u, wallahi wannan maganar gaskiya ce, zaki ji iyaye suna cewa yaransu ɗan iska, Allah wa daranka, a madadin su ce masa Allah ya maka albarka, to Allah ya sa mu dace. Sako daga Hafizu Burgewa Badawa. A gaskiya wannan shiri makaranta ce, ko kuma na ce ya fi makaranta, tunda ita wannan makarantar ana fito da irin matsatsalin da suke damun al'umma. Fatan dai za mu dinga aiki da abin da muka ji. Sako daga Ismail Abubakar Kura. A ra'ayin Abubakar Adam Gwammaja kuwa cewa yake, gaskiya iyaye ya kamata su daina yi wa 'ya'yansu mugun baki, duba da bakin iyaye yana tasiri sosai. Hauwa mai salati layin tsamiya kuwa cewa take yi, harshe yana da haɗari, sannan an ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Allah ka tsare mu daga mummunan furici. Daman an ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Maryam Muhammad Usman ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwar.
Dala FM, ku kira ta muryar zamani.
Kuna iya kama tashar mu ta Dala FM akan www.dalafmkano.com a ko'ina kuke a faɗin duniya domin jin dukkan shirye-shiryen mu kai tsaye.
Sannan kuna iya ganawa da ma'aikatan mu kai tsaye ko gani da aika suke gudana a tashar mu ta Dala FM a manhajar Telegram @DalaFM Kano, ko ganin shirye-shiryen mu na musamman a manhajar YouTube @DalaFMKano.
Ko ku ziyarci dukkan shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, duka dai a Dala FM Kano. Kawai ku tabbata kun danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Rigiji Gabji, wani aikin sai a tashar zamani. Dala FM muryar zamani mai tafiya da zamani a manhajojin zamani.
To madalla, a cikin shirin wannan rayuwa inda muka saurari rahoton yar uwa abokiyar aiki Maryam Muhammad Usman akan abin da ya shafi da furci da harshe. Malam, ka ji wata gaba ta iyaye ita ma wadda a farkon shimfiɗa ma na yi ta na ce wanda iyaye su ma suke wa 'ya'yansu.
To ai ja a sama dama wannan gaban nake so in magana akan ta.
To masha
Kamata a ce program din ma gaba ɗaya akan sa za a yi. Saboda wato mahaifa, musamman iyaye mata, suna yawan yin kalmomi marasa kyau akan 'ya'yansu.
Na'am.
Kuma suna faɗar kalman a matsayin fusata 'ya'yan, wai sun fusata su.
Haka.
Kawai sai ta dinga kalmomi, su yi tana shege, ɗan kaza, ɗan kaza, Allah ya ma kaza, ni da kai, irin wannan kalmomi. Wallahi hajiya Asma'u, duk matar da ba ta so ɗanta ya albarka ya daraja, wallahi ta dinga yi wa ɗanta wannan sakin harshen.
Subhanallah.
Na rantsi da zatin Allah, bayan da ɗa zai daraja ya albarka, uwa tana sakan mai irin wannan harshen.
Zai yi wa.
Saboda me? Masana abin da suka faɗa, suka ce duk uwar da kika sani wannan uwa ce ta haifi ɗa, ko da ɗan nan ba a hanyar sunna aka samar da shi ba, to harshen ta ya fi reza kaifi a cikin jikinsa.
Na'am. Haka. A gurinsa.
A kansa shi kaɗai. Shi kaɗai da ta haifa.
Haka.
Ta fi kaifin reza harshensa, ko da kuwa irin matan da ake ce musu magajiya ce.
Ne zaman kanta.
Eh, macen da take harkarta. To irin wa'annan matan idan da za su ɗaga harshe mara kyau su afka shi akan ɗan da suka tsuguna suka yi naƙudarsa suka haife shi, to kalma sai ta taɓa shi. Amma duk wani zagi da wani zai wa ɗanki, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, A bayan ki yake, ba lallai taɓa miki ɗa ba.
A bayan ki yake. In dai kika sa masa albarka zai iya gyaruwa.
Da haka duk lalacewar mace in ta ce wa ɗanta ɗan albarka, ɗan arziki, Allah ya ma albarka, Allah ya shirye ka, Allah ya gyara ka, wannan hali naka Allah ya sa ka daina.
Haka.
To wannan addu'o'in da take masa sun fi kibiya saurin tafiya. A nan ya kamata irin magana da muka yi ɗazu, iyaye mata su san me suke ciki. Wannan magana ta yi kama da ta ɗazu.
Haka.
Cewa su san irin kalmomin da za su dinga faɗa. Shi yasa ni yana daga ideology ɗina, duk matar da na ji tana ashar, ina tsoronta.
Dole malam.
Wallahi ji asma.
In ka ji mutum yana
In dai na ji mace, idan da ashar za ta zama abin arziki ga namiji, za ta fi zama gwara-gwara.
Gaskiya.
Idan fada za ta zama abin arzikin ita kanta, to ta fi gwara-gwara a kan mace. Mace ta dinga fito da kalmomi marasa kyau tana afkawa, to tun ba ta yi aure ba in na ji tana irin wannan kalmomin, to fa kaucewa nake.
Ka san cewa akwai gyara a wannan tafiya.
La ilaha illallah. Ai lokacin da ta dinga sakarsa akan 'ya'yan cikinta, ai baka san lokacin ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka masana suke kallon cewa lalle dai maganan nan da annabi ya cewa tarbiyya tana kan 'ya'ya mata tafi ƙarfi.
Alaihi salam.
Kin ga an dawo wannan, an ƙara dawowa.
Ƙwarai.
Saboda haɗarin da harshe yake ciki. Yasa wani masani ya ce, ma in nadimtu ala sukuti marratan wala qad nadimtu ala al-kalami mirara. In ji wani mawaki ya ce idan shiru na ya taɓa sa shiru ya ja mun nadama ƙwaya ɗaya. Kin sa akwai abin da zai faru, sai ya faru sai ka ci kai da na sani na yi magana.
Da ma ban yi magana ba.
I da na sani.
Ni ne ai da na san din da ka ji da na sani ta zo to an kwafta.
Eh, wani abin za a yi sai ci a da na sani na ce kaza.
Eh, wani lokacin ba.
Wani lokacin da na sani na ce kaza.
Eh, in na gudunmawa amma
Yace to in dai na taɓa nadamar da na sanin na ce kaza akan wani abu, to akan kuwa yawan magana na ce ne na ce ne na yi nadama akan sa mara adadi. Sai mutum ya yi nadama akan surutu da yawan magana dabban dubata kafin ya yi nadama su ɗaya ya ce da na sani a gaba kaza na ce kaza.
gaskiya ba. Gaskiya zance kan mara amfani ba shi da daɗi.
A shi ne tura suke ce masa top tip.
Gaskiya. Za ka yi ƙarya, za ka yi ƙazafi.
Top tip. Wajibi ne, wajibi ne mutumin da ya fiye surutu sai ya yi ƙarya.
Sai ƙarya gaskiya.
Wajibi ne saboda
To ai zancen zai ƙare sai kuma ka rasa me za ka yi sai ka gididdibo ƙaryar ka rinƙa ta fesawa.
to kin ga shi sa addinin musulunci ya tsara mana yadda ake magana, cewa kada ka yi magana sai a inda take da amfani,
Take da mahalli kenan?
take da muhalli. Ai za ki ga kamar Annabi alaihi salatu wasallam shine abun koyin mu, shugaban halitta shine abun koyin mu. Za ki ga duk yanda aka rawaito hadisai akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na maganganunsa, za ki ga yana yin su ne a gaba. Shi sa aka ce zancensa ya fi kyan saukar ruwan sama lokacin da yake zuwa. Kin san ruwan sama haka zaki ga yana sauka a yayyanke, a yayyanke zaki ga ruwan sama yana saukowa, wani bayan wani, wani bayan ni.
A yanke. Wani bayan wani, wani bayan wani.
To haka maganganun annabi suke, ba magana ake rututututu.
Ta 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 ta.
Musulunci ya hana wannan, saboda mutukar zaka yawaita magana irin wannan sai sharri ya faru. Haka nan iyaye maza, shi kuma yana da karanci, amma shi ma yana nan da yawa. Zaki samu akwai uban da shi kuma shi ma yake wa ‘ya'yansa lafazai, amma irin wannan nadiri ne, nadiri ne, bai da yawa. Da yawa wanda zaki ga yana ‘ya'yansa irin wa'annan lafazan a cikin maza shine irin su ma tsofaffin da suke sun yi rayuwa mara kyau. Shi ya ki ji yana yi wa ‘ya'yansa kalmomi marasa kyau, amma dai ya fi yawa ga su mata. Ko kuma kishiya ta kalli kishiyarta ta kaya mata kalma mara kyau, ko miji ya kalli matarsa Ya gaya mata kalma mara kyau.
Ko miji. Ko wani kawai kalli yaranka ko wani abu.
Ko wani ya kalli ‘ya'yanka ya ce musu ai ‘yan kaza ne, ko ai ba za su kaza ba.
Ya ji kaza ko ya tanka wani abu.
Eh, ko kuma mace ta kalle uwarta mace ta ce ai kaza take. Duk yana faruwa. Ko kuma ki samu cewa a kishiya tana faɗa tana wa ‘yan uwarta ɗan kishiya ta fa munanan kalmomi.
Ɗan kishiyarta. Mm.
Munanan kalmomi. Saboda me? Ba ɗan da ta haifa ba ne ba. Ko kuma ta dinga gaya uwarta abokiyar zama ta kalmomi marasa kyau kamar na gore-gore.
Mm. Ka ji wata ma jiya a shirin da aka turo ko na shekaran jiya ne, ka ji mace ta ce ko kishiyarta ki haihu mu gani.
Na'am.
Ko wani abu haka.
La ilaha illallah.
Ta akwai misalai da yawa da muka babbada.
Eh, na ji wannan. To kin ga wannan me yake nuna? Yana nuna cewa ta yi rami na mummunan abu. Kuma ƙarshe har mawaƙi ma yana cewa ku gargaɗi mai gina ramin mugunta. Saboda ƙarshe shi zai faɗa.
Ƙwarai.
Ƙarshe mutum shi zai faɗa, ai Allah baya zalunci. Sun ce ai sharri ɗan aiki ne. Kare ne me shi yake bi. Kin san kare har abada me shi yake bi.
Haka ne mala, akwai Khadija daga Sabuwar Gandu ta yi magana cewa ko ka ji wata ran iyayen suna haɗa ‘ya'yansu da dabbobi, wanda kuma shi ma haramun ne.
Na'am. Eh. Eh, ki ji mace uwa ta ce kai dabba ne ko kai jaki.
Eh, ta kai jaki ne, kai wannan ne duka gashi nan.
To, ai kin ga a cikin hadisin Buhari, Imam Buhari ya rawaici hadisi.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi yana cewa wa hal yakubun nasa ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Aw kama qala alayhi salatu wasalam. Wa hal yakubun nas ala wujuhihim. Ai ba abin da yake jawo a alkiyama a kifa mutane a cikin fuskokinsu a wutar jahannama, ba abin da zai ja musu wannan ya faru illa hasaidu alsinatihim, sai girbe-girben harasansu. Kin san abin da ake nufi da hasaidu? Bisadun shine girbi irin na shuka. Shuka ta fito ta yi 'ya'ya, a girbe ta daga girbi yau a kwashe.
A girbe ta a kwashi amfaninta.
To abin da zai jawo mutane su afka cikin munanan ramuka na azaba Allah a gobe alƙiyama ba komai ba ne sai girbe-girben harasansu. Shi yasa zaki ji Alƙur'ani Allah subhanahu wataala a wani waje yana cewa wa an yaqulu lin-nas husna. An yi wa annaba wato wahayi cewa su faɗi alkhairai, kalmomi masu kyau ga mutane. Allah ya yi wa annaba wahayi su dinga gaya mutane kalmomi masu kyau. Kuma idan kika koma za ki ga cewa a cikin hadisin Buhari har ila yau annabi yana cewa ku zama masu yi wa mutane albishir, bashiru wala tunaffiru. Ku dinga yi wa mutane albishir, Hajiya Asma'u.
Haka.
Idan ka haɗu da mutum, yi ƙoƙari ka dinga gaya masa kalmomi masu faranta mai rai.
Abu masu daɗi.
Saboda me? In zuciyarsa ka gaya masa baka, duk sanda ya ganka sai ya tuna.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
To annabi ya ce bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tu'assiru. Ku zama masu yi wa bayi albishir, kar ku zama masu yi wa bayi korewa. Kar ku dinga bazama bayi, kuna bazama su, kuna tarwatsa su, kuna kore su. Kar ku zama masu haka, ku zama masu albishir. Kar ku zama kuma masu bazama mutane, ku zama masu haɗa mutane. To ta yaya za ka zama masu haɗa mutane? Shine kada mutum ya dinga amfani da harshensa in ya ga mutane biyu suna shiri sai ya san yadda ya shigar da annabimanci ya raba su.
Ya raba su, ya shiga tsakani. Ko da kusan ɗabi'a sosai, ɗabi'a ce wasu mutane.
Akwai mutane masu haka, su ba sa son su ga ana zaman lafiya.
An zauna lafiya ba?
Har akwai mutanen da suke cewa ai da wane da wane in ana shiri ba za mu samu kuɗi ba.
Subhanallah.
Biki taɓa jin irin wannan ba?
A'a, gashi nan kala kala haram.
Wa inda wane da wane suna zaune ba za mu samu kuɗi ba in dai suna zaune lafiya. Sai sun yi amfani da girbe-girben harasansu sun jefa ƙiyayya tsakanin wane da wane. To me matsayin wannan kuɗin da ya samu ta kan wannan?
Gaskiya.
Kin ga malamai za su ba da fatawa. Ko kuma ki ji mutum ya ce, aini ba zan taɓa yadda in ga matana suna shiri ba. Shi ma fa ana samu.
Sosai kuwa, sai ya fito sai ya ci ta dambaruwa.
Saboda wai in har kansu ya haɗu, ni ba zan zauna lafiya ba.
Yanzu wannan ya cancanta ya zama mai gida?
Ina.
Ba zai zauna lafiya ba, ya je ya roki Allah ya haɗa masa kansu, Allah bai masa ba.
Kuma ya zo da bakinsa zai ruguza su.
Sannan in kika koma za ki ga akwai gungu na mutane su kuma da ɗabi'arsu kawai su ƙago zance su yaɗa.
Ƙirƙirar zance.
Wallahi hajiya Asma'u.
Wanda yanzu kusan al'umma kaga sun yadda da irin waɗannan abu.
Kawai
wani in ya ƙirƙirar maka zance baka ita ka ce ba haka yake ba wallahi.
Wallahi hajiya Asma'u.
Wani dan ya burge, wani dan ya samu kuɗi, wani duka gashi nan.
akwai mutumin da shi kuma Akwai kalan mutanen da su ƙirƙirar zancen su kawai na su ɓata wani ne. Ba wai ƙirƙirar ma zance ne da zuciya za ta ji ta farin ciki Ba irin wannan.
ta ji daɗi ba. To yanzu malam, kamar wani ƙirƙirar zance da zuciya ta yi farin ciki ya halatta?
Eh, ai kin san ko malamai sun ce akwai kalar ƙaryar da ta shari'a.
Haka.
Idan da ƙarya tana halatta. Akwai kalar ƙaryar da ta halatta a shari'a. Misali aka ce in kaga wani da wani an shirya su, an shirya su, an shirya su sun kishirwa. Malamai suka ce ya halatta a nan kaɗan samo wata ƙarya
wanda za ta sa su ji daɗi duka.
Wacce za ta sa su ji daɗi. Ka gyara tsakaninsu.
To.
To, kin ga inda yanda za a yi nan a iya shigar da wani ka ɗan ƙirƙiro wani abu domin ka sulhunta mutane su zauna lafiya.
Haka.
Wannan ba laifi bane a shari'a.
To, malam, ga lokaci ya fara hararo mu, kuma ina son ba masu sauraro dama domin ko akwai masu tambayoyi ko ƙarin haske. Layin mata 08066200885, maza su kira mu akan 08090420885. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Na'am.
Barka ku da safiya.
Barka dai.
To dai gina ban jima da fatan alkhairi a gare ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Hai, to masha Allah, wannan layi naku da ya zama fire brigade. Haka ake so dai albarka, Allah kuma ya ƙara mashi albarka, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ku, ya ƙara muku albarka tare da zuri'a ku da dukiya gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Kuna tare da sarauniyar Katsina, mai mana sayin da almajira daga kawo.
To ga sarauniyar ma a zaune.
Muna matuƙar jin daɗi sosai wannan makaranta namu.
Haka.
In son samu ne kan layin dan dai albarka, ko ina biye da ku ko da yaushe layin ne albarka bana samun shigowa.
Haka.
Amma wannan furuci kam akwai matar da kirikiri ko bacin rai suka da mijinta a gabana ina ji zaki tana Allah sa an kafa ta mota ya je ya kaɗe ka dan girman Allah, kuma har yau yana tare da ita.
Gaskiya.
Wannan irin fitina ne. Ɗan uwan mijin ne ta mata habaice habaice. Dan girman Allah mata mu rinka gyara halayen mu dan darajar ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk bacin rai kake taɓa ma mijinki mugun fata dan girman Allah.
ko ƴaƴanki ko maƙociyarki gaskiya ne.
Da fatan Allah ƙara ɗaukaka mana ku, Allah ƙara ɗaukaka mana tashar dala.
Amin.
Na gode, a tashi lafiya.
Amin. To kaji malam fa.
Na'am.
Hello.
Assalamu alaikum. An ta Asma'u da kiran harin ina muku fatan alheri.
To muna godiya sosai.
Kuma kuna magana da Ibrahim Kifi ne a cikin kudajen Sheka.
To Ibrahim.
Wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci. Duba da za ka gani musamman don mafi akasari abin da ma ya fi faruwa, za ka gani yaro tun yana ƙarami abu zai kai kundin ka za ka ga an zuntumo mai a kai. An mai to kaga irin wannan ba shi da yaɗi wallahi haka ne za ki ga yara ƙanana in kika ji wani yaron zagin da yake kai babba ma an ga gani sai ka ji kunya ba ma shi yaron da shi kuma akwai laifi bai. Allah ya sa mu gina gyara da bayan shi a gidan
To muna godiya sosai. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, anti Sama'u, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kuna tare da Amina daga ƙarfi.
To Amina a gurguje.
Gaskiya mummunan kalami dai ba shi da amfani, da fatan Allah ya sa mu gyara mu kiyaye.
To amin amin malama Amina, da fatan za a ga da mutan ƙarfi. Bari mu daga layi na ƙarshe. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To an ta su ma fatan alkhairi a gare ku.
To muna jin ka, alhamdulillah.
To kai suna na Abba mai salati shekaran gwargwadon majalisa.
To muna jin ka mai salati.
To alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi, na ji maudu'i a gurguje. Sannan da Allah malam ya ja hankalin su iyaye matan da suke kiran sunan mutum ya zaga, akwai wanda fa Muhammadu ake ce masa. To kuma amma kai tsaye a kirawo a ce na kaza da kaza, faɗa alkhairin nan fa shine is better, amma.
Sai ka ga ya zama na a ce wai an kira suna an zaga kai tsaye, ko da a ce ba wannan sunan bane, sunan musulunci ko ba wasa bane, ballantana irin wannan. Allah ya saka muku da alkhairi, a tashi lafiya.
To muna godiya malam, cikin sakanni ban san me zaka ce ba, lokacin ya cin mana.
Magana shi mai salati.
Na'am.
A gurguje, daman gaskiya kuskure ne.
Haka.
Ko da duk wanda aka yi masa laƙabi da wannan sunan, babban suna, abin yabo a sama da ƙasa, to ana so a albarkar ya ci albarkar suna.
Babban suna. Haka.
Ko laifi yayi, a yi masa wasu hanyoyi dai da za a yi masa ladabi, amma kar a dinga kama suna. An ce shi sa masu yi na Umari ce ku sa Awwalu, Muhammadu Awwalu ko Sani ko Salisu ko Rabiu har zuwa Ashiru, dan kada a dinga kamo wannan babban sunan ana kalmomi a kansa.
Wannan sunan ba? Da ba za ka iya riƙe abin ba.
Saboda haka ina kira ga iyaye mata, dan Allah dan Annabi, su lazamci wato iya magana, su daina yi wa 'ya'yansu munanan kalmomi da munanan ashariya. Wallahi duk matar da naga tana wannan, na rantsi da zatin Allah sai na ji ƙaunarta ta fita daga raina.
To Allah ya rufa asiri malam.
Kuma ina fata Allah da iyaye mata za su daina, za su rage.
To muna godiya.
Insha Allah.
To masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci, amma muna sanar da ku cewa gobe insha Allah za mu karɓi bakoncin Malam Nazir da Tiyasidi domin shi ma ya zo ya ƙara ɗorawa a kan wannan batu, domin batu ne mai matuƙar mahimmancin gaske. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu jagorori masu nagarta. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka riko da hannayenmu, ka ba mu ikon ci gaba da tunatar da kanmu da al'umma baki ɗaya. A madadin jagoran shirin Ahmad Garzali Yakubu, Asma'un Kano da Jigawa har da Katsina har da Zamfara da Gombe, Asma'u garin Adamawa, na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake kuma tare da ku a wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta, da misalin ƙarfe 12 na rana muna nan tafe da labaran Dala. Daga bisani kuma mu kawo muku shirinmu na rahotanni daga wakilanmu 'yan zazu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da Muryar Zamani.